To fa, har yanzu samari da yawa fa sun ce sun daina gini, domin kuwa Elon Musk ya fara siyan musu da gida ƙerarru haɗaɗɗu. Wanda ba sani ba, kamfanin Elon Musk ya fara sai da haɗaɗɗun gidaje. Amma babban abin da ya burge mutane game da wannan gida shine idan ka gaji da zama a waje, za ka kunce notin gidanka ka sa shi a cikin mota ka ja shi ka tafi. Kuma shi gani wannan gida kamar temple ne, za a ɗauke shi a sa shi a inda ake so, aka zo a ajiye shi sannan a kunce shi a ɗaure shi. Wannan gida kamar kuke gani ƙerarre ne, ya ɗauke da abubuwan zamani irin su solar, kuma yana ɗauke da batira a cikin shi wanda za ka yi caji a cikin shi sannan ka ɗauki TV da kuma sauran abubuwa. Idan ka haɗa kuɗin siyan wannan gida da kuma kuɗin siyan gini ka je ka gina abubuwa, za ka ga siyan wannan gidan ya fi arha. Ya danganta da iya kuɗinka, amma a kowane gida akwai TV, akwai bedroom, akwai living room, akwai kitchen, sannan akwai toilet. Kuma bugu da ƙari kwana 2 yake ɗauka a zuwa ƙulla maka abinka a bakka wannan cikin gidan ne. Material ɗin bangon gidan fireproof ne, sannan glass ɗin shi kuma bulletproof ne. Sannan bugu da ƙari gidan is a smart house, yana zuwa da application da zaka iya amfani da shi ka buɗe window, ka rufe window, ka yi amfani da wajen controlling ɗin shi. Ba ruwanka da electricity, ga wuta ga solar nan, sannan kuma akwai wajen charging ɗin Tesla a jiki in kana da motar Tesla. In kuma kaga kana so ka tashi, zaka saka shi a bayan Tesla ɗin ka ja gidan ka tafi. Kamfanin da suke kera waɗannan ƙananan gidajen sunan shi Boxabl, a inda Elon Musk ya siya shi a 2021. Kuma kamar ta gani a location ina kuɗin waɗannan gidajen kamar ta gani €6,000 ne da yan kai. Ga kuɗin shipping ɗin wannan daga eBay, ga kuɗin shipping wannan daga AliExpress. Amma fa kuɗin sabon gida zai iya haura wajen €300,000 da yan kai, wanda kusa haka gama rayuwa ba lallai ka iya siya. To amma babban abin tambaya a nan shine, shin idan kana da kuɗi zaka iya siyan wannan gida na Elon Musk ka huta da gini, ko kuma ya kake gani? Ana sa mu dace.